Ga abubuwa bakwai da Trump ya ce zai yi a matsayinsa na sabon shugaban ƙasar Amurka. Na farko dai, Trump ya jaddada aniyarsa ta korar baƙin haure marasa takardun izini fiye da duk yadda aka taɓa gani a baya a tarihin Amurka. Masana sun ce wannan alkawari na korar baƙi da Trump ya ce zai yi zai fuskanci turjiya daga ɓangaren shari'a. Kuma hakan zai haifar da jan ƙafa kan haɓakar tattalin arzikin ƙasar. Ya kuma yi alkawarin kammala ginin katanga tsakanin Amurka da Mexico da aka fara yi a wa'adin mulkinsa na farko. A ƙarshen shekarar 2023 ne adadin baƙin hauren da ke kwarara cikin ƙasar ya kai matakin da ba a taɓa gani ba, kafin daga baya a 2024 ya fara raguwa. Alkawari na biyu da ya ce zai rage hawa farashin kayayyaki. Amma fa ikon shugaban ƙasa na rage hauhawar farashin kayayyaki takaitacce ne. Hauhawar farashin kayayyakin ta kai ƙololuwar da ba a taɓa gani ba a ƙarƙashin mulkin shugaba Biden, kafin daga baya ya fara raguwa. Ya kuma yi alkawarin rage kuɗin haraji tare da ƙara haraji kan wasu abubuwan da ake shiga da su ƙasar. Masana tattalin arziki sun yi gargaɗin cewa hakan zai ƙara farashin abubuwa kan kowa a Amurka. Abu na gaba shine ya yi alkawarin yin afuwa ga waɗanda aka kama a ranar 6 ga watan Janairu da zargin bore. Kun tuna wannan lamari da yadda ya faru? Trump ya ce zai saki wasu da aka samu da laifi a lokacin wani bore a birnin Washington DC a ranar 6 ga watan Janairun 2021. An yi zargin rasa rayuka kan rikicin da aka zargi Trump da zuga mutane a kansa. Ya kuma ce zai kori mai shigar da ƙara a shari'arsa Jack Smith a cikin daƙiƙa 2. Amma wane ne shi? Lauya ne na musamman Jack Smith ya kuma tuhumi Donald Trump kan zargin yunkurin sauya sakamakon zaɓen 2020 da kuma zargin riƙe wasu takaddun sirrin ƙasar bayan ya bar fadar White House. Trump ya musanta aikata laifin, sannan ya samu nasarar hana sauraron ɗaya daga cikin waɗannan zarge-zarge kafin zaɓe. Trump zai zama shugaban ƙasar Amurka na farko da ake tuhuma da aikata wani babban laifi. Abu na biyar da Trump ya yi alkawari shine zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ya ce zai yi hakan cikin sa'o'i 24 ta hanyar ƙulla wata yarjejeniya. Har yanzu ba a san me hakan yake nufi ba, amma jam'iyyar Democrat ta ce matakin zai ƙarfafa gwiwar shugaba Vladimir Putin na Rasha. Bangaren yaƙin Gaza da Isra'ila kuwa, Trump ya ce shi babban magoyin bayan Isra'ila ne, amma ya umarci Isra'ilan da ta kawo ƙarshen hare-haren da take kaiwa. Ya kuma ce zai kawo ƙarshen rikicin Lebanon, amma bai faɗi ta yadda zai yi hakan ba. Abu na shida shine ba zai hana zubar da ciki ba a Amurka. Hakan bai wa wasu daga cikin magoya bayansa daɗi ba. A 2022, kotun kolin ƙasar wadda mafi yawan alƙalanta masu ra'ayin riƙau ne da Trump ya naɗa su a wa'adin mulkinsa na farko ta soke 'yancin zubar da ciki. Duk da 'yancin zubar da ciki ya kasance babban lamari a yaƙin neman zaɓen Harris, Trump da kansa ya sha faɗin cewa jihohi na da damar aiwatar da dokokinsu kan zubar da ciki. Abu na ƙarshe kuma shine ya ce zai haƙo mai da yawa. Yana son ya mayar da hankali kan makamashi mai gurɓata muhalli a Amurka. Yana kuma so ya buɗe wurare kamar Arctic Wilderness domin haƙo man. Ya musanta cewa wannan zai rage kuɗin da ake kashewa kan makamashi, amma masana ba su tabbatar da hakan ba. Maimakon ɗaukar makamashi mara gurɓata muhalli kamar mai amfani da iska.